أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a jerin gwano na shirinmu Daga Magabata, wanda muke kawo muku halaye da ɗabi'u daban-daban na magabata waɗanda addinin nan namu na Musulunci ya yi kira zuwa gare su. Yau ma kamar kullum mun zo muku da wata ɗabi'a, wata sifa daga cikin manya-manyan sifofi waɗanda addinin Musulunci ya yi kira zuwa gare su. Wannan siffa ko ita ce haƙuri. Haƙuri. Haƙuri ana kiran shi da Larabci as-sabru. Malamai suka ce wai abin da ake ce ma as-sabru da Larabci shine maɗaci. Saboda haƙuri kana ci, duk da cewa magani ne, amma kana wahala, kana jin ɗacin shi, to haka haƙuri yake. Don haka tana malamai suka ba mu ma'anar abin da ake ce ma haƙuri shine waton ka kiyaye rayuwarka da kanka domin kada ka yi fushi, kada ka yi riƙa kai ƙara, kada ka yi wani abin da bai dace ba saboda wani abu da ya same ka. Don haka wannan zai nuna muna haƙiƙanin wannan ma'anar a wani hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wata rana wata mata ta Annabi ya shuɗe, sai ya ganta a gefen wani kabari tana ta kuka, tana ta ihu. Ya ce, "Ya ke ɓoye Allah, ki haƙuri, ki roƙi, ki nemi lada wajen Ubangiji." Sai wannan mata take cewa, "Ka rabu da ni, ilaika anni, kai baka san irin abin da ya same ni ba, dan kai ba irin wannan musiba ta same ka ba." Annabi ya yi shiru, ya wuce, ya ƙyale ta. Tana yana wucewa sai aka ce, "Ke kin san ko waye? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Sai ta ce, "To, ban sani ba." Sai ta ruga da gudu, sai ta je wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gidan shi. Ta ce, "Ya Rasulullah, ban san kai ba ne. Ya Rasulullah, ban san kai ba ne, kai haƙuri." Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata, "Inna masabra inda sadamatil ula." Ai haƙuri tun lokacin da abu ya samu ne, ba sai kaga babu girma, babu yadda za ka yi, sai ka ce ka yi haƙuri. Don haka ashe haƙuri shi zai hana ma rayuwarka, ya hana maka ka yi wani abin da bai dace ba, ka yadda da hukuncin Allah. Don haka muna gani a cikin ayoyi na Alƙur'ani da yawa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira zuwa ga haƙuri. Daga cikin wannan ayoyi Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Wasta'inu bis sabri was salah." Ku nemi taimako da haƙuri wajen biyan buƙatocinku, was sala, da sallah. Wa'innan abubuwan guda biyu su ne maganin zaman duniya, haƙuri da sallah. "Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Allah ce a wata aya, ku yi haƙuri, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Duk wanda Allah yake tare da shi, shi kan ya more, ya fi ƙarfin kowa. Don haka nan shi haƙuri babbar siffa ce ta annabawa har wa yau, ta sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har wa yau. Don haka idan muka koma wajen sahabbai wanda suka yi fice wajen haƙuri, akwai ƙisoshi da dama waɗanda suke kawo haƙuri na sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ake buga misali da su wajen tsananin haƙuri. Wa'annan kafin nan bar mu ji hadisai na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi, akwai wani hadisi wanda Sayyidina Ibn Abbas ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "As-salatu nurun," sallah haske ce, was-sabru, as-salatu nurun, was-sadaqatu burhanun, was-sabru diya'un. Sallah haske ce, za ta haskaka maka al'amarinka.
Duk wanda bai sallah ko yana sallah bayan yadda ya kamata, ba zai samu rabauta ba gobe kiyama. Don haka haske ce ga al'amarinka na duniya da al'amarinka gobe na kiyama. Sannan sadaka da kake yi, ita kuma dalili ne na shigarka aljanna. Haƙuri shi kuma ziya'un, haske ne, ba irin hasken sallah ba. Aka ce kamar irin hasken wata da hasken rana. Hasken wata baya cutarwa, amma hasken rana ga haske kan, amma yadda za ka shiga cikin haskenta sosai ka tsaya a cikin rana, za ta ƙona ka. To haka haƙuri yake. Haƙuri yana da kyau, yana da daɗi, amma kuma yana da wahala sai ga wanda Allah ya datar. Don haka jama'a, mun ji kaɗan daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suke kira zuwa ga haƙuri. Ƙissa mafi girma cikin ƙissoshin sahabbai waɗanda suke nuni daga da haƙuri, akwai ƙissar Ali Yasir. Su ne Ali Yasir? Aka ce Ali Yasir su ne a Amir shi kan shi ɗan su. Wannan wato wani gida ne da Allah ya wa albarka. Wannan gidan aka ce shi ne farkon gidan da aka samu gaba ɗaya suka karɓi musulunci, da mai gidan, da matar gidan, da ɗan gidan, duka suka karɓi musulunci. A wannan gidan kuma aka samu awwal shahida fil Islam, wadda ta fara yin shahada a cikin musulunci, ita ce Sumayya, uwar Amir, saboda tsananin azabar da ake mata. An ce bilhassil cikin mata ita ce ta fara musulunta bayan Sayyidatuna Khadija radiyallahu anhunna. Bayan Sayyidatuna Khadija sai Sumayya. To don haka wannan ana ce musu baitu Ali Yasir, family, gidan Ali Yasir, da shi Yasir mai gidan kanshi, da ɗansu Amir, da kuma matar ita Yasir uwar Amir, Sumayya, radiyallahu anhum ajma'i. Me irin nau'in haƙuri da suka yi? Farkon musulunci, lokacin da sahabbai suna ɓoyin musuluncinsu saboda gudun azaba da za a iya yi musu, wanda a lokacin manya-manyan Quraysh irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab suke azabtar da su, sai wa'annan su suka bayyanar da addininsu saboda tsananin imani. Sai Abu Jahal ya zo ya sa aka ɗaure mashi su dukansu, da Yasir da ɗan Sha'amir da Sumayya, aka musu takko bajal, aka ɗaure su, yana dukansu, yana dukansu da bulala ne, da sanda ne, duk abin da ka sani, da hadda makami yana azabtar da su. Ba abin da dai suke cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. A ƙarshe saboda tsananin azaba, sai da tuna Sumayya radiyallahu anha ya saka mata abin nan aka ce mashi a cikin al'aurarta, sai Allah karɓi rayuwarta. Ta mutu nan take yanke a gaban mijinta, a gaban ɗanta. Dan shi ne ake ce ita ce farkon wadda ta yi shahada a cikin musulunci. An ce wata rana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai ya gan wannan matar ana azabtar da su, suna cikin matsanancin hali da wahala da gajiya. Sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sabran sabran ya ali Yasir, fa inna mau'idakum aljanna. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ya ku familin, ya ku gidan Yasir, alƙawarin da nake muku shine aljanna, aljanna ce makomako. Don haka waɗannan suna cikin waɗanda na farko waɗanda aka fara tabbatar ma aljanna. Allahu akbar. Haka ba su bane kawai, ba asharatul bashirin kawai ne ba bil janna, a'a, waɗannan su ma su ne ma na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida ma aljanna. Bayan wannan, Abu Jahal ya kashe wannan boya Allah, shi kuma mijinta Yasir, bayan 'yan kwanaki, saboda tsananin wannan azaba da tashin hankali da ya gani na kashe matar shi, shi ma Allah karɓi rayuwar shi. Amma shi ɗan su Amir ya rayu har aka yi hijira, aka je abin nan a Madina, har an yaƙin Badar da shi, wanda a lokacin yana ƙarami, ɗan shekara 20 da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam labari da bushara ta kashe Abu Jahal ta zo mashi, sai kira ya wannan Amir, yake cewa, "Amir, zo zo, Allah yau ya muku ramuwa, an kashe Abu Jahal." Allahu akbar. Don haka wannan su ne Ali Yasir. Za mu cika ta muku da kissa Sayyidina Bilal radiyallahu anhu. Shi ma Sayyidina Bilal yana cikin waɗanda ake buga misali da su wajen tsananin haƙuri. A kasance ana azabtar da shi sosai da sosai, kamar da aka azabtar da Ali Yasir, wanda har azaba ta kai za a fito da shi a tsakar rana a kan duwatsu, irin wannan tsakuwa ta ɗauki zafi, a riƙa lallasa ana gasa jikin shi, sannan a ɗauko falalen dutse aza a kan ƙirjin shi. Ba abin da Sayyidina Bilal yake cewa illa ahadun ahad, wato Allahu ahad, Allahu ahad, saboda tsananin azaba. Kamin ya samu babban rabo, Sayyidina Abubakar ya saye shi ya ɗiyauta shi, amma Sayyidina Bilal ya sha haƙuri. Don haka jama'a, wannan shine haƙuri. Fatar Allah ya ba mu ikon yin haƙuri, Allah ya samu dace. Wannan siffa sai mun haɗu a siffa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.